Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Usman Musa, kamar da kuka sani. A darasin mu ne insha Allah zan kawo mana sabon wani hanyar harka ce wadda zaka samu $50 insha Allah, kuma zaka ringa withdraw insha Allah, ka ringa samu sosai. Yawa, kamar yadda kuka gani nan mun shigo cikin shi, wato ainihin shi Earning Club sunan abun. Zaka rijista nan gurin inda zaka rijista ne kawai. Gashi nan, nan gurin shine inda zaka saka phone number naka. Gashi idan ka sa phone number naka, zaka sa passport, zaka maimaita passport, sai kuma inviting code. Wannan bayan na sa muku link a description din bidiyon mu na YouTube, za ku gan shi kawai, ba sai kun sa shi ba insha Allah. To bisa ga mu mun riga mun yi register, kawai sai dai mu saka mi login kenan. Bari mi login ku gani. Yawwa, muna dannawa, gashi yanzu mun shigo ciki. Muna shigowa ciki, yawwa, ga yanayin yadda tsarin yake, ga yanayin da percentage ɗin mutum yanda yana samu insha Allah. Yanzu kuma ga na Amazon nan, ga na Obey, ga kuma na Easy, ga kuma na Alibaba da sauransu. Yawa, wanda za mu fara nunawa shine na Amazon. Yanzu za mu yi ƙoƙari mu shiga na Amazon, sai mu nuna muku yadda za ka yi task ɗin, kuma task ɗin guda 30 ne nan. Yawa, shi yanzu bari mu shiga na Amazon ɗin. Gashi mun shigo kamar haka, za ku duba ku gani task ɗin 30 za ka yi, kuma ga yanayin inda za ka yi task, gashi nan inda za ka danna ka yi task ɗin, gashi nan, nan ne wajen inda za ka danna, nan kuma inda za ka yi recharge ne ma, amma za mu zo kan shi ma. Yawa, yanzu haka kun ga mun fara abin na Amazon ɗin. Yanzu haka bari mu yi skipping ɗin saboda kaga guda 30 ne nan, suna da yawa. To kawai za mu yi skipping ɗin shi har mu kai 30 ɗin, ya so sai mu ƙara samu ko bidiyon. Yawa, yanzu haka kun ga yana task ɗin, yana task ɗin. Yawa, wannan ne na ƙarshe, gashi mun gama task ɗin. Kun ga za ku duba ku gani task ɗin gaba ɗaya mun gama guda 30 ɗin gaba ɗaya. Yawa, yanzu haka za mu tafi cikin bidiyon mu kai tsaye shine. Yawa, sai kuma wajen membership, gashi nan idan Amazon ne ga yanda zaka samu, ga yanda zaka ringa task, ga kuma yanda zaka ringa samun duk 30 task ɗin nan, ga kuma in 6 day, in 5 day, ga kuma income ɗin da zai ringa zuwa maka idan na eBay ne da kuma SD da kuma Alibaba da abunan photo Tokopedia ɗin nan da kuma Rakuten ɗin nan, duk gashi nan yanayin yanda tsarin yake insha Allah. Shi ma wannan haka yake. Yawwa, to sannan sai mu zo kan yawa, yanzu za mu zo yanda za ka yi recharge kenan. Gashi nan idan muka taho za mu tick, gashi nan sai mu shiga cikin recharge ɗin. To mu yanzu za mu yi recharge ne na $50. Yawwa, ku idan kun tashi za ku iya, misali za ku iya yin na $10 ko da zai sauransu, amma mu na $50 za mu yi misali a kan shi, kuma za mu yi recharge ma a kan shi. Yanzu za mu danna kawai, idan ka zo ƙasa za ka ga recharge, kawai sai ka danna recharge. Gashi nan mun danna. Yawwa, za ka zo gashi sun baka contract address a inda za ka je ka yi kwafi kenan, sai ka tura shi a Trust Wallet naka ko kuma wata wallet ɗin da za ka tura shi USDT ɗin wanda TRC20. Yawa, gashi nan inda na tick inda za ka danna kawai sai ka yi kwafi. Gashi nan na yi kwafi successfully, zan je in tura. Idan na tura shi kenan. Yanzu haka gashi bayan na tura, za ku gani za mu je zan upgrading ne na ina BP1, so nake zan yi upgrading ya koma BP3. Shi kuma wannan $50 ɗin na sa shi a matsayin na yi upgrading, zan yi investment ne. Yawa, yanzu haka bari mu wuce yanda zan yi upgrading kenan. Bari in muku abun nan. Yawa, gashi nan, nan ne inda za mu yi upgrading na membership kenan. Kawai sai mu danna shi. Muna danna shi za mu taho mu yo ƙasa kenan. Mu yo ƙasa, mu yo ƙasa, za mu zo kan upgrading BP3 kenan, VIP3. Yawa, za mu yi tick ɗin VIP3, gashi nan. Gashi nan inda za ka VIP3 ɗin, ga inda za ka yi kuma upgrading ɗin, kawai sai ka danna shi. Ka danna shi za ka yi submitting na email address naka. Kawai gashi nan mun sa, kawai sai mu danna next.
Muna danna next, gashi nan ya wuce. Kawai zai kawo mu inda za mu je mu tura adadin dalar da muka gani a wajen upgrading ɗin VIP 3 ɗin da za mu tura. Muna turawa sai mu danna submitting ɗin nan da muka gani a ƙasa. Yanzu haka bari mu je mu tura. Bayan mun tura kuma yanzu, yawa, bayan mun tura kuma za mu je mu yi copy ɗin wallet address namu na USDT namu. Gashi nan mun shigo, za mu yi copy na wallet address namu. Za mu zo wajen layi-layi na sama ɗin nan da za mu yi muku tick yanzu. Gashi nan za mu zo sai mu yi tick ɗinsa. Bari mu yi tick ɗin ku gani. Yawa, gashi nan mun yi muku tick. Gashi nan wajen abun nan layi layin, sai ka danna shi. Kana danna shi za ka zo sama, ga wajen searching nan ya zo, ko za ka yi searching ɗin USDT. Yawa, za ku ga ya kawo muku USDT da yawa. Bari ku gansu. Yawa, zai kawo muku USDT da yawa. Wanda ne muku tick na TRC20 shine muke buƙata USDT, ba ERC20 ba, BEP20 ba. Yawa, ERC20, TRC20 zan ce. Yau shi muke buƙata, sai ka kunna shi. Yawa, bayan ka kunna shi sai ka zo wajen nan gurin inda za ka yi kwafi. Gashi nan inda na yi, kawai sai ka yi kwafi. Kana kwafi sai ka komo cikin wannan shi platform ɗin. Kana komowa sai mu zo mu danna inda za ka sa crypto wallet ɗin nan. Yau inda ku gani an sa crypto wallet, kawai sai mu shige shi. Muna shigar crypto wallet ɗin nan, gashi nan inda za mu danna modify. Muna danna modify, zai a tambaye mu phone number namu, sai mu sa phone number namu. Gashi nan muna sawa. Yawa, muna gama sa phone number namu, sai mu zo mu kwafi ɗin wannan abun nan contract address ɗin da muka kwafo na wallet ɗinmu, sai mu sa shi nan. Kuma za mu zo mu sa passport na transaction namu na transfer, na withdraw kenan. Idan za ka withdraw ɗin USDT, sai ka sa wannan passport ɗin da ka sa yanzu ka saita. Yawa, sai ka zanna yes, confirmation. Shikenan, ya riga ya yi successfully. Yawa, to shikenan, bayan ya yi haka kawai sai ka fito. Kana fitowa.
Yawwa, yanzu kuma za mu gwada yadda za ka yi withdraw. Misali yanzu kawai bayan ka gama wannan, sai ka zo ka danna withdraw kenan. Kana danna withdraw, za ka shigo haka. Kana shigowa yanzu haka amount ɗin muna da $60. To yanzu haka za mu sa amount ɗinmu na shi withdraw kenan. A nan gurin za mu sa amount, nan kuma passport ɗinmu. Yawwa, kawai sai mu sa amount ɗin, gashi nan, sai mu sa $10. Yawwa, sannan sai nan kuma mu sa passport ɗin da muka sa. Yawwa, sai mu zo kawai sai mu danna submitting kenan. Kawai sai mu danna withdraw. Yawwa, yanzu haka kana danna, gashi ya riga ya yi, ya tafi. To yanzu haka kun ga withdraw ɗinmu. Yawwa, yanzu haka kun ga withdraw ɗinmu ya tafi, $10 insha Allah ya tafi. Yanzu bari mu sa muku withdraw. Kun gani yana in processing. $10 gashi yana in processing. To insha Allah yanzu za mu shiga cikin Trust Wallet ɗinmu, sai mu nuna muku $10 mu ta zo, sai ku confirmation.
Yawwa, gashi nan kun ga na shigo cikin Trust Wallet ɗina, an turo min da $10 nan. Sun ɗauki charges fee ɗin nasu a dala takwas, 8.2 shine wanda ya shigo cikin shi Trust Wallet ɗina. Shi haka wannan platform ɗin yake. Idan ka yi requesting ɗin withdraw, za su turo maka. Yawa, za su ɗau charges fee nasu. Yawa,
Yanzu haka kun ga mun shigo, mun yi confirmation a Trust Wallet ɗin mu. Gashi nan muna shiga withdraw, gashi nan inda aka sa mana withdraw ɗin mu yayi processing, kun gan shi kawai. To yanzu directly za mu fito. Muna fitowa za mu zo home. Muna zuwa home za mu ci gaba da bidiyon mu. Yawwa, za mu zo inda aka sa financial nan. Yawwa, nan gurin inda aka sa abin finance product. Yawwa, muna zuwa nan wajen investing ne, inda za ka investing ɗin abu zuwa kwana kaza, insha Allah ya ruɓanyo maka abu. Misali nan kaga ga plan A, abu ne shine tafi A kenan. Shi yana ba da 3 day 6% deposit ɗin da kai. B 10 day 25%, C 20 day 85%, sai kuma D, gashi D 30 day 142.5%, sai kuma E 80 days sai 440 percentage, sai F Kwana 210, 1,176 percentage kenan abin da za ka ringa samu. Transfer out da kuma deposit. A nan in za ka transfer out, sai ka shiga da deposit. To mu yanzu bari mu jarraba muku na wannan kenan, za mu jarraba muku na D kenan. To yanzu haka bari mu shiga, za mu yi deposit haka, sai mu sa income ɗinmu da muke da shi. Misali, za mu sa $50. Ga abin da zai bamu, za ku duba ku gani. Ga income ɗin da zai zo mana, $70, 71, abin da za su samu. To ko sai mu danna haka, ya riga ya yi successfully. Insha Allah za ku gani. Sai duk wani tsari da abubuwan yake ciki, gashi nan, duk zaka bincika idan ka shiga cikin site ɗin. Sai kuma in za ka yi transfer out, idan ka zo nan gurin, gashi nan inda muka siya namu na
Yawa, kusan dala 50 muka sa. Gashi nan kuma income ɗin da za mu samu, abin da zai zo mana idan ya gama kwanaki, wajen dala 100 da wani abu. Yawa, kun gani, gashi nan confirmation da ya gama dama za ku ga inda za ka pick out kawai, sai ka yi out da transfer out ɗinka, kayanka ya dawo cikin wallet ɗinka. Sai mu fito yanzu. Muna fitowa sai mu refreshing. Muna refreshing, yawa, za mu yi refreshing, zai dawo da mu home. Gashi na dawo da mu home. Idan kuka duba sama, za ku ga balance ɗinmu ya dawo. Gashi nan, za ku ga balance ɗinmu ya dawo 0.811, abinda balance ɗinmu yake cewa. To kun ga sun zari kenan wannan $50 ɗin nan, an yi investing ɗin shi a cikin shi wannan platform ɗin. Yawa, yanzu haka za mu tafi, za mu zo wajen inda aka sa inviting kenan. Za mu shigo wajen inviting. Yawwa, harkar inviting ne wanda za ka ringa samun income ta zai na zuwa maka income idan ka yi inviting ɗin mutane. Ga link ɗin nan, misali ga wanda za ka kwafo kawai nan gurin wajen tick ɗin nan kawai. In ka danna kwafi, shikenan, ya riga da yayi kwafi.
Yawwa, duk wani ƙarin bayani idan ka shiga cikin shi wannan platform ɗin, duk zaka ga gan shiga shi nan bana na sako muku.
Yanzu kuma za mu shigo cikin mission kenan. Mission shine yana nuna cewar ga yanayin yadda za ka samu idan ka gayyaci mutane kenan. Idan ka gayyaci mutum ɗaya, ga income ɗin da zai zo maka. Bari ku gani, in ka gayyaci mutum ɗaya, ga income ɗin da zai zo maka. Idan ka gayyaci mutane kuma biyu, ga kuma income ɗin da zai zo maka. Idan ka gayyaci mutane uku, ga income ɗin da zai zo maka. Huɗu, biyar, shida, duk abin da ya sauka shi, ga income ɗin da zai ringa yawan zuwan maka a cikin shi wannan platform ɗin. Don haka shi ma referral ana samu sosai idan mutum ya gayyaci mutane. Ga yanayin da tsarin yake, ga kuma level level nan, level 1 da level 2 da level 3, da percentage percentage ɗin da mutum zai samu a cikinsa. Sai ma mutum ya shiga sai ya bincike da komai da komai da tsarin yadda abubuwan yake ciki. Duk wannan abu platform ɗin ya kakkawo insha Allah.
Yawa, sun fitar da tsarika kuma da yawa da yawa, za ku gansu. Wanda ba su da wallet na crypto kenan, za su iya upgrading ta bank account number nasu da duk important. Gashi nan kala kala wanda suka fitar da wannan tsari.
Yawa, sai kuma idan ka shiga, idan za ka je wajen customer service nasu kenan, musamman idan ka yi requesting ɗin withdraw baka ga ya zo ba, to wajen 24 hours bai zo ba, sai ka tuntuɓe su, ka gaya musu ID number naka, sai ka tura musu. In so sai ga sun yi maka da wuri-wuri, requesting withdraw ɗinka ya zo. Gashi nan duk wani tsarin customer abin nasu ne. Bari mu shiga wannan guda ɗaya na farko kenan, mu gaya mu nunnuna muku yanayin chat da muka yi da su da komai da komai. Yawwa, bari mu bari yana loading. Yawwa, yana shigowa, gashi nan za ku ga yanayin chat chat ɗin da muka yi da su da kuma yanayin abubuwan da muka yi da su. Gashi nan, duk wani tambaya idan ka yi za a baka amsa insha Allahu. Duk wani gyara kuma idan za ka yi, idan ka yi musu magana, insha Allahu za a baka amsa a cikin shi wannan abu nasu. Sannan kuma game da shi wannan platform ɗin, mutane ko da ka fara ne a free, Idan ka fara da free, idan ka ga za ka yi upgrading, to sai ka yi upgrading kamar na $10 zuwa $50 dai da nasa. Yawwa, kai ya wuce haka insha Allahu. Yawwa, haka wannan abu yake. Don in Allah da za a samu alkhairi sosai a wannan platform ɗin. A yi gaggawa a hanzarta a yi shi. Wannan platform ɗin yana da ɗan kyau sosai. Don haka ku kasance da wannan channel ɗin tamu mai albarka domin kawo muku sababbin tutorial. Mun gode, mu haɗu a tutorial na gaba.